Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 24. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Yarima Anwar yake mamakin wannan bulalar bayan ya zabgawa aljanin da ya zo kama dokinsa bulalar ya narke kamar dalma. Suna cikin wannan hali ne sai suka ji ihu a bayansu, wasu jama'ar aljanun sun taso musu wanda Allah kaɗai ya san adadinsu. Daga nan haka sai ya ce da ita, "Maza ki buɗe sarƙar nan kafin su zo ki nuna su da ita." Safinatun Najarani ta buɗe sarƙar nan, kafin wani lokaci tuni ta nemi aljanun nan ta rasa, an yi sama da su. Ta yi mamakin yadda haka ta kasance. Ta juya bayanta ta hangi waɗansu tafe, su ma ta gama da su. Shi kuwa Anwar yana kallonta yana jiran mai zuwa daga wani ɓangaren ya yi nasa aikin ya ƙi sassauta. Anwar ya dube ta ya ce, "Saura da me kuma?" Ta ce, "Au, kana zaton an ƙare wannan yaƙin ne? Akwai nau'in da suke rikida daga sura zuwa sura, sashen tsuntsaye da namun daji." Rufe bakinta ke da wuya sai ga wata tawaga yankin namun daji, wata halitta masu girma kamar doki, ga waɗansu irin dodanni a ƙahonni a kansu, suna riƙe da miyagun makamai masu aman wuta suka tunkaro su haikan. Anwar ya fidda takwabinsa ya matsa ya ja daga da zuwansu ya nuna su da wannan takwabi, ya bi su a makance, ya haye bisa dokinsa ya dinga girbar su kamar gwanda sai da ya yi musu ƙat. Bayan sun gama da su sai ta ce da shi, "Ya Anwar, yanzu abin da na ga ya fi kawai sai mu shiga cikin dajin nan ko ma samu sauƙin wannan bala'i." Anwar ya ce, "Ai za mu shiga cikin dajin nan, amma har sai mun ga duk wani aljanin babanki ya fito mun hallaka shi." Suka kwana 25 a nan suna ɗauki ba daɗi. A ranar kwana na 26 Allah ya kawo ƙarshen wannan faɗa. Asubashin fari kafin gari ya waye sai suka ji ana yau harbi cikin kogon nan. Anwar ya yi nufin fita sai ta riƙe shi domin ta fuskanci harbin nan na ƙwararrun mayaƙa ne. Ta dubi yadda duwatsu suke cin wuta. Anwar ya yi yayya ta ƙyale shi, amma ta ƙi. Ya tambaye ta dalilin hana shi, ta ce sun zo da manyan kayan sihiri wanda za su iya hallaka mu. Anwar ya ce, "To yanzu mu zauna kenan da ƙarfinmu mu su karya mu? Ai idan muna nan sai yaƙi ya ci mu, gwara mu fita mu tare su." Anwar ya yi shiri ya rataye takwabinsa ya ɗauki garkuwa da sauran kayan yaƙi. Ita kuwa ya ba ta sarƙa ya fita suka yo wajen suka dinga ɗauki ba daɗi tun asuba har yamma da ba su ƙare gaba ɗaya ba, sai da ya rage saura suka zauna sauran fitowarsa har kwana 2 amma babu ko motsi. Daga nan suka yanke shawarar shiga dajin Habaharal Maut. Anwar ya zauna ya addu'a sosai ta neman tsari tare da samun nasara akan abin da suka sa a gaba. Bayan da ya ƙare addu'arsa sai ya ce da ita, "Yanzu za mu shiga cikin wannan daji." Ta ce to. Ya tashi ya shirya duk kayansa, kana ya ɗauki sarƙar nan ya rataya a wuyan dokinsa. Suna isa bakin dajin sai ya buɗe kwaɗon sarƙar nan. Wannan haske shine yake shiryar da su irin hanyoyin da wasu gurare hanyoyi da wasu gurare da ya kamata su kauce musu. Haƙiƙa Anwar ya ga abin ban al'ajabi da abubuwan ban tsoro a cikin wannan daji. A nan ne yake tambayar ta shin ko ta taɓa shiga wannan daji? Ta ce, "Ai dama aljanu muna shiga, amma akwai gurare na musamman da ake kai aljanu domin a azabtar da su. Dama mu wannan duhu ai baya damun mu, domin shi kansa dajin a da can ba haka yake ba." Anwar ya ce, "Au, yanzu a da can yana da haske kamar kowane daji? To menene ya maida shi haka? Ko kuwa an taɓa yin wani mummunan yaƙi a cikinsa ne?" Safinatun Najarani ta ce, "A cikin ƙarni na 85, lokacin da waɗansu aljanun Larabawa suke fuskantar barazanar karyewar daularsu, waɗansu ƙabilu daga yammacin duniya suka zo suka kwararo cikin wannan nashiyar. Bayan kamar shekaru 2 da zamansu cikin wannan daji wanda da kowa da kowa ake zama ciki haka, sai wani babban ifritu shi ma ya zo ya zauna a dajin, ya yaƙe su ya kuma ƙare su ya kafa daularsa a gurin. Wata ƙabila ce daga cikin masu bautar gumaka.
Da wuta da ke ɗauke da tutar ɗariƙar Shahan Shahiya, wanda a duk lokacin da suka je suka riski alƙarya ko tsibiri mai ni'ima, sai su kashe jama'ar da ke ciki su ƙwace bigiran. Anwar ya dakata da tafiya ya nisa ya ce, "Waɗannan jama'ar aljanu ne ko dodanni?" Safinatun Najirani ta ce, "Waɗansu irin jama'a ne da ba mu san irinsu ba, amma mun san suna da ƙaho guda biyu a kansu, gaban goshinsu da ƙeyarsu. Idan suka tashi mutuwa sai ka dinga ganin suna narkewa suna zama jini, daga ƙarshe sai su koma toka. To yanzu ana samun irinsu a cikin dajin nan," in ji Anwar. To yanzu ana samun irinsu a cikin dajin nan, in ji Anwar. Ta ce, "Ana samun su mana, ai har yanzu sarkinsu yana nan a ciki, ana kiransa Janahiru, yana da girma na rashin kwatance, ya ɗaukaka wajen iya sihiri da ƙwarewa wajen iya yaƙi. Akwai tsaro a tare da shi, kashi-kashi daga ƙofofi masu girman katangu, wanda yawa yawansu tsuntsaye ne da namun daji masu tsananin ƙarfi da yawa, mafi yawancinsu sihirtattu ne. Akwai kuma manya-manyan mayaƙa daga jinsinsu masu kai hari bisa umarninsa. Duk da ni'imomin da ke cikin wannan gurin da kake ji, sa'ad da aka ce ya sauka a ciki, duk sai dajin nan ya yi baƙi ƙirin. Ka ga yanzu ya dawwama kenan a cikin wannan hali." Anwar ya girgiza kai ya ce, "A wajen ina yake mulkinsa?" "Yana can yamma da dajin cikin wata irin da'ira." Anwar ya ce, "Mu je in gani." Safinatun Najara ta ce, "A gaskiya Anwar, bana jayayya a bisa dukkan abin da ka faɗa, amma akan shigar ka wannan guri ba zan amince ba, domin ina son ka irin son da ba zan iya haƙura da kai ba. Na yi imanin da cewa in har za ka afka jama'ar nan, to haƙiƙa za su hallaka ka. Gara ka bari mu yi abin da ya kawo mu fita." Ya yi murmushi ya ce, "Yaya kina aljana ina mutum, amma kin fi ni, na fi ki jarumta? Na gaya miki mutuwa wajibi ce, babu wanda zai guje mata. Idan ajalina ne yake kirana, to yanzu na yi shirin tafiya inda zan mutu. In kuma ina da sauran numfashi, to zan je in yaƙe su, ni kuwa mai rinjaye ne a kansu cikin yardar Allah. Ki yi ƙoƙarin nuna min inda yake na gaggauta isa gare shi cikin wannan sa'ar, ni da su a samu baƙon tafiya lahira. Na yafe miki duk abin da kika yi min na kuskure da na ganganci, ni ma ina fatan za ki yafe mini akan abin da na saɓa miki da shi." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.